Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 71. A karatu na baya, mun leƙa wajen gari inda muka ga wannan mutum mai suna Sulus, Kwamanda Sulus, kwamanda na biyu a rundunar Biyakis baki ɗaya, yana ƙoƙari da yaƙi amma kuma na fatar baki. Wato ya yi amfani da kalamansa ya raunata gabaki ɗaya rundunar da ke kan katangar Biyakis. Dama dai in kuka kula za ku ga cewa tuntuni an ninka rundunar garin Abd yawa kusan sau huɗu ko biyar. Daɗin daɗawa an fi su yawan manya-manyan ma'abota izza ta kowace fuska. To amma kuma a wannan hali, maimakon ma su zo kawai su kawo musu faɗan a fafata a haka, rundunar sun zagaye garin, sun ƙi kawo musu hari kai tsaye, wataƙila saboda tsoron fafatawa da Abdin kai tsaye, wataƙila kuma saboda wani shiri nasu wanda har yanzu bai bayyana ba. To amma kuma dai duk da haka ba wai kawai tsayawa suka yi suka zuba musu ido ba, a'a, sun fara amfani da farfaganda, suna kashewa rundunar Abd girma da ƙwarin gwiwa, wanda hakan zai sa kafin ma a zo a fara yaƙin, tuntuni za ka iya cewa sun fara yin nasara. Ta hanyar farfaganda zai yi wuya su shawo kan wannan matsala. Ko babu komai rundunar garin Abdu ba ta da asali nata na kanta, duk mutanen garin baƙi ne, dole za a fuskanci irin wannan yanayi a filin yaƙi. Hanya ɗaya da zai goge wa mutanen garin tunanin yin tawaye shi ne su tabbatar garin zai iya kare su, amma idan ba haka ba, ba jimawa mutane za su fara juya musu baya. Ta juya suka haɗa ido da shugaba Sani, shi ma shugaban ya fahimci hakan. Za ka iya cewa mutane irin Sarki Kilot sun zo ne kurum saboda suna tunanin Abdin yana da ƙarfin da zai iya kare su. Daga lokacin da suka fuskanci ba haka abin yake ba, tabbas komai zai iya canza. Nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. A daidai wannan lokaci da ake tsaye an yi curko-curko an rasa me za a yi. Rundunonin guda biyu suka ji katangar garin ta yi girgiza. Ƙara mai kashe kunne ta taso daga can cikin garin. Dunƙulen wuta ya tashi sama daga cikin garin ya dunƙule a sararin samaniya. Take hayaƙi ya cika ko'ina, ta yadda ba ka iya ganin na kusa da kai sosai. Mintuna 5 suka wuce a cikin wannan hali. A yanzu tuni hayaƙin ya karaɗe kewayen garin ya rufe rundunar Biyakis. Idan baka yi amfani da izza ba ko na kusa da kai ba ka iya gani. Nan da nan mutane suka fara fuskanta akwai wani abu a cikin wannan hayaƙi. Domin dai komin yawan hayaƙi ya kamata a ce ya fara bajewa. To amma kauri ma hayaƙin yake ƙarawa. A lokaci guda ihun mutane ya fara tashi daga rundunar Biyakis. Kibiya ta fara sauka a kansu ta ko'ina. Saboda duhun hazon ba sa ma ganin ta inda kibiyar ta taso, balle ma su hango mai yin harbin ko kuma su yi ƙoƙarin kare kansu. Shugaba Sani a take ya ba wa kowane shugaban runduna umarnin ya koma kusa da mutanensa. Ya fuskanci hari aka kai wa rundunar Biyakis, to amma bai san wa ya kai harin ba. Akwai yiwuwar bayan an gama da abokan gabansa a juya kansu. Ita kuwa Juwaira murmushi kawai take yi, to amma dai bata ce komai ba. Tsawon mintuna 10 ana cikin wannan hali kafin hazon ya baje. A hankali rundunar Biyakis ta bayyana. Asalin rundunar ta wargatse, sun wawwatse sun kuma gudu. Daga inda suke tsaye kafin bayyanar wannan hazo zuwa inda suka koma a yanzu ya kai nisan tafiyan mita 300. Gawarwaki fululu sun zube a ƙasa, har yanzu suna zubar da jini. Wasu daga ciki kuwa ba su ƙarasa mutuwa ba, domin har yanzu shure-shure suke. Filin ya yi tsit, kowa yana kallon na kusa da shi domin ya gane me ya faru. Sai dai kuma kowa ka gani idanunsa a cike suke da tambaya. A nasa ɓangaren, Abdin ya gama da aljanun dabbobi guda uku wanda suka biyo shi daga ziyartacciyar duniyar garin Abd, inda ya harba Munik. Ƙarar da su Juwaira suka jiyo da wutar da suka gani a cikin garin ‘yan mintuna da suka gabata duk ta samu ne daga fafatawa Abdin da wannan aljanun dabbobi. Duk da cewa yana cikin fafatawa da aljanun dabbobin, hankalinsa yana kan rundunar da ta zagaye garin. Duk tsawon wannan lokaci Tunani yake yi da lissafi akan yadda zai tarwatsa runduna. Akwai Munik, akwai Archbishop Almajiri, akwai Yunusu, akwai kuma Sarki Biyakin. A yanzu ya tura Munik cikin sirtacciyar duniya, hakan zai ba shi ɗan lokaci da zai shirya kafin ta fito. Yana buƙatar ya gama da sauran kafin lokaci. Tuntuni kafin ya zo Biyakis baya iya cin galaba akan Archbishop Almajiri. Ko da yake hakan wataƙila yana da alaƙa da kasancewa Archbishop ɗin baya tafiya shi kaɗai. A yawancin lokuta duk inda ka gan shi, za ka gan shi tare da wani Archbishop ɗin. Duk da haka Abdin baya son ya fara da su. Idan ka cire Munik da Almajiri, saura Sarki Biyakin da kuma Yunus. Yunus ya riga ya gudu. Tun wancan lokaci da suka tattauna da shi bai ƙara ganinsa ba, duk kuwa da ya sa a duba masa shi. Bayan ɗan tunani Abdin ya dawo da hankalinsa kan rundunar Biyakis da Sarki Biyakin. Kwamanda Sulus shi ne yake jagorantar rundunar. Sarki Biyakin, Kini Nura da Jubu duk ba su bayyana kansu ba har zuwa wannan lokaci. Duk cikinsu babu wanda Abdin yake shakkar fuskanta gaba da gaba. Hasali ma yana da yaƙinin yin nasara ko da dukkansu sun taran masa. To amma matsalar ita ce rundunar da suka zo da ita da kuma taimakon Yunusu wanda yake ɓoye ya ƙi bayyana kansa. Da a ce kafa rundunar kawai haɗuwa za su yi su kai musu hari, da Abdin cikin sauƙi zai sauka musu da hare-hare ya gama da su. To amma ko kaɗan babu alamun suna da niyyar kawo musu hari. Tun farkon zuwansu suka matsa can baya wajen garin, inda dai Abdin ba zai iya kai musu hari ba. Bayan ɗan tunani, Abdin ya zaro hatimi daga jakarsa ya yaga. Hayaƙin nakiyar da ya tashi ya canza launi ya ƙara duhu, sannan ya bazu ya yi wajen garin. Cikin ƙanƙanin lokaci hayaƙin ya karaɗe rundunar biyu. Abdin ya silale ta cikin hayaƙin ya shiga cikin rundunar Biyakis. Amma saboda ya yi nisa da garin, ba zai samu damar yin amfani da fasahar Nuhu ba. Tunda yana da ƙwarewa sosai a fannin harbin kibiya, sai kurum ya zaro kwari daga jakarsa. Duk da cewa babu taimakon garin Abd, to amma tun farkon kurkukun Abdin ya kirawo ruhin Yunusu ya kuma ƙara wa kansa ƙarfi. A lokacin Juwaira ba ta bayyana ba kuma yana jimamin me zai je ya zo, saboda haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kiran ruhin. Tabbas a haka zai iya kashe Sido dai ba ma tare da garin Abd ba. Saboda haka yin amfani da kwari da baka a wajensa abu ne mai sauƙi. Duk kibiyar da ya harba sai kaga ta juye ta koma biyu bayan ta fita daga jikin kwarin. Daga biyu sai kaga ta koma huɗu, daga huɗu zuwa takwas. Kafin ta tsaya sai ta haura 100. Kuma kowacce ba ta rasa wanda za ta je ta caka. Babu wanda yake gani a cikin hazon sai Abdin, saboda haka cikin sauƙi ya dinga ratsawa ta cikin rundunar yana yi masa ɓarna. Cikin minti 10 ya harba kibiya sama da 1000. Idan zai samu cikakkiyar awa guda a irin wannan hali, to fa yana da yaƙinin zai iya kashe sama da rabin runduna. Daga nan dole jikinsu zai yi sanyi. Shirin da suka yi na zagaye garin zai wargatse domin ba su da adadin mutanen da za su iya yin haka. Ko dai su haƙura su koma ko kuma su afka garin a haka. Kowanne suka ɗauka babu nasara a ciki. Sai dai kuma Abdin bai samu cikakken minti 10 ba, ya ji yanayin izza na daban ya hau kansa. Tsananin ƙarfin izza ya sa jikinsa ya fara karkarwa nan take. Archbishop. Abdin ya yi tsalle dira a gefe. A daidai wajen da ya bari ɗigon wuta ya bayyana. Ɗan ƙarami ne ɗigon ta yadda kowa zai yi tunanin idan ya take wannan ɗigon wuta mutuwa zai yi. To amma Abdin ya fi kowa sanin sharrin wannan wutar. Archbishop Batoyi ya cije haƙora ya kira ɗalasimi ya ɓace daga inda yake. A duk cikin Archbishop guda biyar ɗin da suka daɗe suna bin sa, babu wanda ya kai Archbishop Batoyi sharri da tsananin ƙarfin izza. Tabbas babu nasara akan wannan mutumi idan babu taimakon garin Abd. Har a lokacin da Abdin ya bayyana akan katangar garin, zuciyarsa bata daina bugawa ba. Juwaira da shugaba Sani suka saka shi a tsakiya. Sun ga yana haki, saboda haka suka ba shi dama ya huta kafin su fara masa tambayoyi. Zuwa yanzu dukkansu sun fahimci cewa da hazan da harin da aka kai kan rundunar Biyakis duk fa aikin Abdin ne.
Saboda haka ba abin mamaki ba ne da an gan shi yana haki yana kuma gumi. Abdin ya rufe ido yana ƙoƙarin saita numfashinsa. Tuni alamun Archbishop Almajiri sun bayyana. Idan Archbishop Batoyi shi ma ya bayyana, hakan yana nufin akwai Archbishop har guda biyu kenan da suke binsa. Su ma ragowar za su iya bayyana a kowane lokaci, ko kuma ma tuni sun riga sun zo. A lokaci na farko duk wani alamun nasara suka ɓace daga idanunsa. Faɗa da Archbishop ba wai kaɗai magana ba ce ta ƙarfin izza, a'a, mutane ne wanda suke ɗauke da ƙarfin addinai mafi tsufa a duniya. Kamar yadda ƙarfin izza kaɗai bai ba wa Abdul nasara a kan ruwan zaiba ba, haka ba zai ba shi nasara a kan Archbishop ba. Shekara 10 yana faɗa da su a yamma, shekara 10 suna gwabzawa. Bayan duk tsawon wannan lokaci
dole Abdul ya gudu. Ga shi duk ku biyun kun bayyana a guri ɗaya. Abdul ya ji muryar dattijo a kunnensa, muryar daga daidai saman kansa take tasowa, kuma ya gane ta. To amma kuma a iyakacin saninsa babu komai a saman kansa. A hankali ya ɗaga kai sama, gumi mai zafin gaske yana kwaranya ta gadon bayansa da fuskarsa. A daidai inda muryar ta taso, ɗigon wuta ne ɗan ƙarami yake ci. Girmansa bai fi na fitila a ci balbal ba, kuma babu wani alamun zafi a cikin wannan wuta. Kai, za ka iya rantsewa ma wutar wasan yara ce kawai aka haɗa. A lokacin sai Juwaira ta fuskanci akwai matsala. Tun bayan bayyana Abdin wutar take saman kansa tana ci. Duk motsin da ya yi za ta bi shi. Tuntuni sun yi tunanin wata sabuwar fasaha ce Abdin ya ƙirƙiro saboda wannan hali da suke ciki na yaƙi. To amma ganin yadda jikin Abdin ya fara rawa ganin wutar, ya sa ta fara tunanin fa ba haka abin yake ba. Sannan kuma ba ta tuno sanda ta taɓa jin wannan murya da ke fitowa daga cikin ɗigon wuta. Ke ba mu gane ki ba, amma kuma kina ɗauke da ƙanshin jikin wani mutum mai yawan laifuka. Kai kuma ba mu gane ka ba, amma an ce kai ne kake amfani da fasahar da muke nema. Waye a cikinku Abdin? Zuwa yanzu tuni rigar Abdin ta jiƙe sharkaf da gumi. Fuskar wani siririn mutum sanye da doguwar jallabiya da hula fara ta bayyana a cikin ransa. A daidai wannan lokaci, Abdin baya ganin komai a duniya sai abubuwa biyu, wannan dunƙulen wuta da ke saman kansa da kuma fuskar wannan mutumin sanye da jallabiya. Ya kirawo ɗalasimi a zuci, jikinsa ya fara yin hatsa-hatsa zai ɓace. A lokacin tuni dunƙulen wutar ya fara fitar da haske, sai dai kafin hakan ta faru, takobin Abdin ta bayyana a gaban dunƙulen wuta. Juwaira ba ta ga sanda Abdin ya zaro takobi ba, kuma ba ta ga sanda ya kai saran ba. A daƙiƙa ta gaba, kawai ta ga dunƙulen wutar ya rabe gida biyu, sannan ƙawanyar haske ta bayyana ta rufe Abdin haɗe da dunƙulen wutar sun ɓace a tare. Dukan abin ya faru ne cikin rabin daƙiƙa, kuma har yanzu gimbiyar ba ta samu damar ƙarasa buɗe bakinta ba. A can tsakiyar garin, dunƙulen hasken ya bayyana. Abdin da takobinsa da kuma dunƙulen wutar da ya raba gida biyu suka fito daga ciki. Sannan a hankali dunƙulen wutar ya juya zuwa siffar mutum. Da farko ya ƙaramar halitta ce wadda bata fi ɗigon ruwa ba. A hankali ta dinga ƙara girma har sai da ta kai girman mutum. Dattijo ne siriri sanye da hula fara samfurin tashi kafiya naci. Mutumin ya yi murmushi yana kallon Abdin ya ce, "Mun ƙara haɗuwa, Abdin jikan Nuhu. Ko kana da wanda zai kare ka a yanzu ba Ubangiji na ba?" Abdin ya yi murmushi ya ce, "Archbishop Batoyi, lokaci na ƙarshe da muka haɗu bai ƙare maka da daɗi ba. Babu wanda ya san irin wahalar da ka sha kafin ka dawo da hannunka na dama wanda na sare. Wataƙila ma ba na gaske ba ne." Ya kalli hannun mutumin na dama cikin nazari kamar yana neman wani abu. Bayan ɗan lokaci ya ajiye zuciya ce, Kuma dai yaya abin yake bai dame ni ba. Ina so na ji yadda aka yi kuka san ina nan." Fuskar Archbishop ɗin bata canza ba, to amma akwai alamun fushi a cikin idanunsa. Saboda laifin da ka aikata na kashe mutane masu addini 400,000 da ɗoriya, Babbar daular yamma ta yanke maka hukuncin kisa. Ni Archbishop Samurata ina roƙon Ubangiji ya bani damar aiwatar da wannan hukunci. Yana rufe baki, haske ya dira daga sararin samaniya a kansa. Izzarsa ta tashi daga matakin asalin Deba ta yi sama. Cikin ƙanƙanin lokaci, shehun malamin ya haura matakin asalin Deba ya shiga matakin lardin Deba, daga nan ya tsunduma cikin matakin wa'adin Deba. Duk da haka bai dakata ba, jikinsa bai canza ba, to amma hatsarin da Abdin yake ji daga jikinsa ya ƙaru sama da ninki 10. A hankali ƙarfin izzar mutumin ya fara dosan matakin Dabinasanti, matakin da ke gaba da Deba. Alamun gaskiya ya fara bayyana a saman kansa. Hoton faifan haske samfurin farar zuma ya fara fitowa a saman kansa. A gaba da Deba, a nan ake samun matakin Dabinasanti. Wannan mataki yana da ikon sarrafa gaskiya da canza ta. Maganar wanda suka taka wannan mataki wani umarni ne wanda dole sai an bi shi. Dukkan littattafan da suka zo za ka ji suna bayanai akan cewa duk wanda bai taka wannan mataki ba, to ba zai iya karawa da wanda yake kan wannan mataki ba. Hasali ma, irin wannan ma'abota izza ba su da yawa kaf a faɗin duniya, kuma bisa shiga filin yaƙi, tabbas idan ka gansu a nan, to fa babu wata mafita ne. Kafin faifan hasken da ke saman kan Archbishop ɗin ya gama kammaluwa, izzarsa ta daina yin sama. Hakan yana nufin shehun yana matakin Sido da Binasanti kenan. Kamar yadda ake da matakin Sido Deba, ma'abota izzar da suke gab da shiga matakin Deba, haka ake da matakin Sido da Binasanti, wanda su kuma suke gab da shiga matakin da Binasanti. Abdin ya ja numfashi a hankali. Daga wancan lokacin da suka fafata zuwa yanzu, Archbishop ɗin ya ƙara nauyin izzarsa, ya cije haƙora a duk sanda ya ba abokin gaba ya tsere masa. To a lokaci na gaba da za su haɗu, sai ya ga abokin gaban ya ƙara yin shiri. Ka faɗi gaskiya, ko da a ce ban kashe muku kowa ba, dama can kuna da shirin kashe ni. Kuna so ku kashe ni, ku ɗauke fasahata ku yi amfani da ita. Abdin ya ‘yar ƙaramar dariya, takobin Nuhu ta bayyana a hannunsa, ya nuna shehun ya ce, kuma har kullum ina gaya muku, ban kashe kowa ba. Garin nan da kake ciki shine ya kisa, kuma ya sa ba za ku yi bincike ku gano abin da yake faruwa ba, sai dai kurum ku nemi kashe ni. Anya kuwa kun yi wa addini adalci? Ko da Abdin ya gama magana, sai haske ya ƙara bayyana a saman shehun. Wannan hasken yana da duhu, yana sauka a kan mutumin, sai izzarsa ta yi ƙasa. Abdin bai san adadi nawa izzar ta yi ƙasa ba, to amma dai faifan da ke saman kansa ya yi duhu, wanda hakan yake nuna ragin ba kaɗan ba ne. Mutumin ya kaɗa kafaɗa ya ce, ko mai zai saka ba za ka miƙa kanka wajen hukuma ta yi bincike da kanta ba? A halin yanzu na baka dama ka ajiye makamanka, ka miƙa wuya domin a yi bincike a tabbatar da gaskiyar zancenka. Idan ka yi hakan, ni kuma na yi alƙawarin ba zan cutar da kai ta kowace hanya ba. Abdin ya dariya mai ɗaci, to amma bai ce komai ba. Bayan 'yan daƙiƙu, farin haske ya ƙara sauka a kan shehun, ya ƙara masa yawan izzarsa. A halin yanzu, faifan hasken da ke saman kansa ya dawo yadda yake a baya. Yawancin ma'abota addini suna janyo izzarsu ne ta hanyar yarjejeniya da abin bautarsu. Mafi yawan addinan an gina su ne akan gaskiya da adalci. Saboda haka suna buƙatar su yi adalci wajen kowane hukunci kafin su samu kyautar izza. A matsayinka na ma'aboci addini, cikin lokaci ƙanƙani za ka iya kaiwa matakin babbar izza. To amma kuma cikin lokaci ƙanƙani za ka iya rasa komai idan ka saɓa wa koyarwar addinin. Abdin ya gamu da mutane da yawa wanda suka karɓi addini a yau kuma a gobe suka shiga matakin jemai daga matakin ƙasa. Sannan kuma ya gamu da wanda suka shekaru 50 a ciki.
Amma kuma har zuwa yanzu suna matakin ƙasai. To anan zamu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, za biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.